Krakata, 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 krakata. Elle m'a krakata. Elle est ma mélodie dans ma tête, elle est là, elle fait la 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 la. Elle me berce toute la nuit dans ma tête.
DW shirye-shiryen sashin Hausa.
Masu sauraro, barkanmu da warhaka, da fatan kuna cikin ƙoshin lafiya. Muhammad Tijjani Hassan ne ke farin cikin kasancewa da ku a cikin shirinmu na yamma. A cikin shirin na yanzu, bayan an sha labaran duniya, za a ji cewa a Najeriya sabon takun saƙa na shirin kunno kai tsakanin gwamnatin Tinubu da ƙungiyoyin ƙwadago a game da tsadar rayuwa da ta jefa al'ummar ƙasar cikin mugun hali. Da kowace fassara masana ke yi wa wannan al'amari?
Su ƙungiyoyin ƙwadago suna magana ne da yawun 'yan Najeriya, musamman ma'aikata, amma sai gwamnati take nema ta mai da abin kamar siyasa, kuma wannan yana nuna gazawa da kuma kasawar gwamnati.
Wannan batu ne zai kasance jigon rahotanninmu a wannan yammaci. A Chad kwa, sojoji sun ruguza hedikwatar jam'iyyar babban mai adawa da gwamnatin Injamena Yaya Jalo Jeru, wanda aka halaka a ranar Laraba a yayin wani farmaki da sojoji suka kai masa. A Rasha kwa, an gudanar da jana'izar madugun adawa Alexei Navalny cikin tsauraran matakan tsaro. Za a ji yadda magoya bayansa suka yi dandazo domin yi masa waso bankwana. Akwai kuma ƙarin wasu batutuwa bayan Abdulrahman Hassan ya karanto mana labaran duniya.
DW labarun duniya.
Wakilai daga ƙasashe masu fitar da iskar gas na yin taro a birnin Algiers na Algeria. Shugaban gwamnatin Jamus ya yaba da jajircewar al'ummar Rasha da suka halarci jana'izar Alexei Navalny a birnin Moscow. Jam'iyyar Yaya Dillo Jeru, babban ɗan adawa na ƙasar Chadi, ta zargi sojoji da kashe Yaya don kawar da shi daga takarar zaɓen shugaban ƙasar da za a yi nan da watanni 2. Wakilai daga ƙasashe masu fitar da iskar gas na taro a birnin Algiers na Algeria a cikin wani yanayi na tashe-tashen hankula a kasuwanni tun bayan mamayar da Rasha ta wa Ukraine, inda ake sa ran samun karuwar buƙatar gas ɗin da ake haƙowa a duniya a wannan shekara. Ƙungiyar ƙasashe masu haƙo iskan gas ɗin, wacce aka kafa a shekara ta 2001, wadda ta haɗa ƙasashe 12 a ciki har da Rasha da Qatar da Iran da Najeriya, na son ƙara adadin gas ɗin da take haƙowa kowace shekara da kashi 34 kafin nan da shekara ta 2050. Algeria ce kan gaba wajen fitar da iskan gas a nahiyar Afirka. Kuma don rage dogaro da iskan gas na Rasha, wasu ƙasashen Turai irin su Italiya sun koma ga iskan gas na Algeria. Jam'iyyar Yaya Dillo Jeru, babban ɗan adawa a ƙasar Chadi, ta zargi sojojin gwamnati da kashe Yaya don kawar da shi daga takarar shugabancin ƙasar da za a yi nan da watanni 2 masu zuwa. Gwamnatin ta musanta zargin, amma magoya bayan jam'iyyar ta 'yan gurguzu ta PSF sun ce kisa ne da aka tsara domin kawar da ɗan takararsu saboda yana zaman barazana ga Muhammad Idris Deby. Sojoji sun kai hari a gidan ɗan siyasar ne da nufin kama shi saboda zargin da ake masa na yunƙurin kashe shugaban kotun kolin ƙasar. Amma suka ce ya ƙi miƙa wuya, kana ya buɗe masu wuta nan take kafin daga bisani su bindige shi. Ɗan uwa ga shugaban Chadin, Dillo ya fito ne daga kabilar Zagawa, wacce ake shakkata sosai a ƙasar ta Chadin, wacce ta mamaye manyan mukamai na soji da na gwamnati fiye da shekaru 33, da cewar kabila ce ta tsirarru. To, labaran duniya ake sha daga nan sashen Hausa na DW. Shugaban gwamnatin Jamus Olaf Scholz ya yaba da jajircewar al'ummar Rasha da suka halarci jana'izar Alexei Navalny a birnin Moscow, inda jama'a suka taru don nuna girmamawa ga abokin gwagwarmaya da ya mutu a gidan yari makonni 2 da suka gabata. An dai gudanar da jana'izar lami lafiya ba tare da hargitsin jama'a ba da aka yi hasashe.
Amma yanzu haka 'yan sanda sun cafke kusan mutane 45 waɗanda ake musu tambayoyi. Babban mai sukan lamirin gwamnati kuma mai fafutukar yaƙi da cin hanci da karɓar rashawa, Navalny ya mutu a ranar 16 ga watan Fabrairu, yana da shekaru 47, a wani yanayi da har yanzu ba a tantance ba. Kusan mutane 400 ne 'yan sanda suka kama a kwanakin da suka biyo bayan mutuwarsa a yayin gudanar da gangami da aka tsara domin tunawa da shi. A ƙasar Senegal, jama'a na bayyana takaicinsu bayan harin da aka kai wata 'yar jaridar daraktan gidan talabijin na Set TV. Maimuna Ndour Faye, wacce ke jagorantar wani shiri na muhawara a gidan talabijin na Set TV, an caka mata wuƙa har sau uku a kusa da gidanta da ke a birnin Dakar. Yanzu dai ba a da masaniya a game da waɗanda suka kai wannan hari akan wannan 'yar jarida, wacce yanzu haka take kwance a gadon asibiti tana jinya. Daman da 'yar jaridar ta sha bayyana cewar an daɗe ana yi mata barazana cewa za a kashe ta. Ƙungiyoyin 'yan siyasa na adawa a Senegal da na 'yan jarida sun yi tar Allah wadai da wannan hari. To labaran duniya kenan an nan daga nan sashen Hausa na DW.
An gaishe ka Abdurrahman Hassan da ka fassara ka kuma karanto mana su.
DW harkokin yau.
To gaba kaɗan a cikin harkokin namu na yau za mu leƙa Zambiya, inda wasu jama'a ke zargin gwamnatin ƙasar da mayar da su saniyar ware a shirinta na samar da guraben aiki. Akwai kuma labarin wasanni da kuma shirye-shirye da suka haɗar da darasin rayuwa da kuma lafiya jari. So amma za mu fara ne da jigon rahotannin namu na wannan yammaci. Bayan share tsawon lokaci ana ɗanyen ganye, daga dukkanin alamu ana shirin raba gari tsakanin ƙungiyar kwadagon Najeriya da ke da saurin fushi da kuma gwamnatin ƙasar da ke nuna mata 'yar yatsa. A baya-bayan nan dai shugaba Bola Ahmed Tinubu ya zargi ƙungiyar ta NLC da sanya siyasa cikin harkokinta maimakon mai da hankali kan maradin ma'aikata. Daga Abuja, wakilinmu Ubale Musa na ɗauke da rahoto.
Tura dai daga dukkan alamu tana shirin kai bango ga shugaban tarayyar Najeriya Bola Ahmed Tinubu da ke faɗin ana ta siyasa cikin batu na kwadago cikin ƙasar. Tinubu dai ya zargi ƙungiyar kwadagon NLC da sauyin launin fafutukar inganta rayuwar ma'aikatan ƙasar zuwa taka rawar kiɗa irin na adawar tarayyar Najeriya a halin yanzu. Wannan ne dai karo na farkon fari da shugaban yake aiken sako ga masu kwadagon tarayyar Najeriya. Da tun da farkon fari gwamnatin ƙasar ta ɗauki lokaci suna lallashi. NLC dai na da ruwa da tsaki cikin kafar Labour Party ke zama ɗaya cikin manyan jam'iyyun da ke cikin batun na adawa mai zafi a cikin tarayyar Najeriya a halin yanzu. To sai dai kuma daga dukkanin alamu kalamai na shugaban na shirin yin fami bisa tsohon mulkin gwamnati ta kwadago a tarayyar Najeriya. Dr. Muttaka Yusha'u na zaman shugaba na gangami da waye kai a ƙungiyar kwadagon ƙasar NLC.
A lokacin da gwamnatin shugaba Ibrahim Babangida ta rinka aiwatar da manufofi na IMF da World Bank, ai ƙungiyar kwadago sai da ta yi wannan, ta fito ta nuna bata yadda ba. Sannan kuma lokacin da sojoji suke cin zarafin al'umma, ƙungiyar kwadago ta yi wannan. To saboda haka shi ma in dai gwamnatinsa za ta ci gaba da gallazawa 'yan Najeriya, ƙungiyar kwadago ba za ta fasa fitowa ta kare ma'aikata da 'yan ƙasa ba. Zancen siyasa wannan kuma ya nuna gazawa ne da gwamnatinsa ta yi.
Kuma ya zuwa ina ake shirin a kai a cikin sabon rikici na masu kwadago da gwamnatin? A baya dai sai ta kai ga dakatar da ƙungiyar NLC tare da sama mata kantoma da nufin rage kaifi na adawa da rawar sojoji cikin batu na mulki na ƙasar. To sai dai kuma bayan nan an ɗauki lokaci ana zargi na masu kwadagon da hawa wuyan fafutukar cikin gari a ƙoƙarin kaiwa ga buƙatar son rai a cikin tarayyar Najeriya da ta kallo rikidewa masu kwadagon zuwa manyan attajirai ciki da ma wajen batun na siyasa. Dr. Faruk Bibi Faruk dai na sharhi a cikin harkar mulkin, kuma ya ce guguza na ta shugaban na zaman alamun jefa masu kwadagon cikin aljihu na gwamnati.
Ran da ka ga gwamnati ta fara wa ƙungiyar kwadago shagube da bakan magana kama yadda Tinubu ya ce, to a gaskiya ya kai kan yanayin da watakila ita gwamnati ta san cewa ƙungiyar kwadago da shugabanninta suna cikin aljihunta tsaf, abin da suka yi musu suna ganin cewa babu wani abin da zai iya biyo baya.
Ɗanyen ganye a ƙoƙari na kawar da hankalin talakawa Ko kuma ƙoƙari na neman daidai a ɓangare na masu ƙodago. Sabo na mataki na gwamnatin dai, a tunanin Kabiru Shehu Dakata da ke gwagwarmaya ta kare rayuwar al'umma, na zaman alamun daidai a cikin tafiyawa ta ƙungiya ta kwadagon ƙasar.
Dama in baka ji waɗanda suke kan mulki sun fara yin wannan zargi ba, su ai 'yan ƙodago da 'yan jarida da ƙungiyoyi masu zaman kansu ba sa yin abin da ya kamata. Kamar yadda kowa ya riga ya sani, a mafi yawan lokuta ita gwamnati idan an nuna mata ta yi abin da yake na daidai, irin waɗannan zarge-zargen suna tasowa. Wannan ba wani abun mamaki ba ne, yanzu ne ma muka fara gamsuwa da cewa su 'yan ƙwadago ɗin suna yin abin da ya kamata. Matuƙar dama irin wannan zarge-zarge na cewa ana ƙoƙari a taya jam'iyyun adawa harkar siyasa ba sa tasowa, su za ka iya cewa ƙungiyoyin ƙwadago ba sa yin abin da ya kamata.
Nan da tsawon makonni guda 2 da ke tafe ne dai al'ummar tarayyar Najeriya ke kallon tasirin sabon barazana ga masu kwadagon da ke shirin koma ga tituna cikin matsalan ba ga masu mulki na ƙasar. Ubale Musa, DW Hausa, daga Abuja a Najeriya.
To masana da masharhanta na martani mabambanta game da wannan sabon takun saƙa da ke neman kunno kai tsakanin gwamnatin Tinubu da ƙungiyoyin ƙwadagon ƙasar, har ma wasu na ganin cewa ana neman siyasantar da batun tare da kawar da kai kan tsadar rayuwa da ta tagayyara al'ummar Najeriya. Kan wannan batu, daga nan Bonn na zanta ta wayar tarho da ambasada Muhammad Tahir Karaye, malami a sashen nazarin al'amuran yau da kullum a kwalejin ilimi na tarayya da ke birnin Kano.
Shi wannan magana da shugaba Bola Ahmed Tinubu ya yi, wato ya nuna na farko baya tausayin 'yan ƙasa, na biyu kuma ya nuna ba shi da hanyar da zai warware a matsalar da take damun 'yan ƙasa, domin su ƙungiyoyin ƙwadago suna magana ne da yawun 'yan Najeriya, musamman ma'aikata, kuma abubuwan da suka kai a gaban shi abubuwa ne waɗanda kowa yana ganin idan aka yi amfani da su, wato aka ɗauke su ɗaya bayan ɗaya, gwamnati ta warware su, jama'a za su samu sassauci, za su samu sa'ida. Amma sai gwamnati take nema ta mai da abin kamar siyasa, kuma wannan yana nuna gazawa da kuma kasawar gwamnati.
Ambasada, wasu na yi wa shugaban ƙungiyar NLC kallon karen farautar ɗan takarar jam'iyyar Labour Party, wato Peter Obi. Shin baka gani da dalili idan har Tinubu ya yi martani irin haka?
To ai shi misali ɗan Najeriya ko ma wane ne, ai ba laifi ba ne ka zama ɗan mazo ya zama na kana da jam'iyya ko kuma wato kai ɗan wani kana goyon bayan wani ɓangare ko wani abu mai kama da wannan. Abin da ake magana shine matuƙar kai ɗan Najeriya ne, kana raye a Najeriya, kuma kana riƙe da wani mukami da yake da alhakin talakawa a wuyanka, to babu magana da za ka yi fiye da maganar da su shugabannin ƙwadago ko kuma ce shi shugaban ƙwadago yake yi. Saboda haka ita gwamnati duk ma abin da za ta ce, ko da Peter Obi ɗin ne ya yi magana mai ma'ana, ai ya kamata gwamnati ta kalle ta da idan basira ne, daga kuma ta yaya za ta taimaka wa mutane, ta yaya za ta fitar da mutane daga cikin kunci.
Ambasada, a lokacin yaƙin neman zaɓe a iya cewa babu wasu tsare-tsare na yaƙi da talauci takamaimai da shugaba Bola Ahmed Tinubu ya gabatar wa 'yan Najeriya domin su zaɓe shi. Hasali ma rashin wannan ya sa wato shugabar yaƙin neman zaɓensa ta yi marabus, idan za a iya tunawa. Shin baka ganin laifin 'yan Najeriya da suka damƙa masa jan ragamar wannan ƙasa?
Wato babbar matsalar Najeriya, wato babban wadda ita ke ta ta kai Najeriya ɗaya da ta kai ta yanzu, kowa ya santa, Bola Ahmed Tinubu shugaban ƙasa ya santa, duk wani ɗan Najeriya ya santa, shine na satar kuɗaɗen ƙasa. Wato yadda shugabannin gwamnati da na kusa da gwamnati da ma'aikatan gwamnati manya-manya wanda suke kusa da madafun iko suke wawura dukiyoyin jama'a su je su ɓoye, wannan yana ɗaya daga cikin abin da ya durƙusa da tattalin arzikin Najeriya, yana ɗaya daga cikin abin da ya jefa 'yan Najeriya cikin wahala. Duk gwamnatin da za ta zo, matuƙar ba za ta yi yaƙi da cin hanci da rashawa da gaske ba, kuma ta yaƙi masu cin hanci da rashawan nan da gaske, ina tabbatar maka da cewa ba abin da za ta iya yi akan yaƙi da talauci ko kuma gyaran tattalin arzikin Najeriya.
Ambasada, ina mafita akan wannan hali da Najeriya ta tsinci kanta a ciki?
To na farko dai 'yan Najeriya su ne suke ƙasar su ce, kuma su ne 'yan ƙasa, saboda haka ya rage na 'yan Najeriya idan sun ga tafiyar da Najeriya take yi da tsarin Najeriya da yadda take tafiya a kai ya musu daidai, shikenan sai a ci gaba da yi. Idan kuma 'yan Najeriya sun ga cewar Akwai abin da ya kamata a ce a kan shi ake tafiya domin fita daga cikin wannan yanayi. To ruwa ne ya rage nasu su nuna wa gwamnati, idan kuma ta ƙi, su amfani da damar da demokaradiyya ta basu da ake amfani da ita a duniya domin ganin cewa sun ceci ƙasarsu.
Ambasada Muhammad Tahir Karaye, malami a sashen nazarin wato al'amuran yau da kullum a kwalejin ilimi na tarayya da ke birnin Kano a Najeriya, kuma ƙarshen jigon rahotannin namu na wannan yammaci kenan. Idan muka nufi gabashin Afirka, sojoji a Chadi sun ruguza hedikwatar jam'iyyar babban mai adawa da gwamnatin mulkin sojan ƙasar Yaya Dillo Jeru, wanda aka kashe a ranar Laraba a farmakin da sojoji suka kai masa a cibiyar jam'iyyarsa. Abraman Hassan na ɗauke da ƙarin bayani a game da wannan al'amari da ke ɗaukar hankali a ƙasar yayin da ya rage ƙasa da watanni 2 a je ga zaɓen shugaban ƙasa.
Ginin da sojojin na ƙasar Chadi suka kai hari ya ƙunshi muhalli da kuma jam'iyyar Socialist Party Without Border PSF ta Yaya Dillo Jeru, ƙani ga Janar Muhammad Idris Deby Itno, kana tabbashinsa. Wani babban ɗan dankara ne ya rusa ginin mai hawa uku, kamar yadda wasu 'yan jarida suka rawaito, da aka aje shi a nesa da wani kataɓaren shingen tsaro na sojoji, inda ake iya ganin motoci masu sulke daga nesa daga ko'ina cikin ginin. A ciyar gwamnatin Dillo, 'yan sanda sun jima suna neman sa ruwa a jallo bisa zarginsa da yunkurin kashe shugaban kotun kolin na ƙasar a kwanaki 10 da suka wuce, da kuma yunkurin kai hari a hukumar leƙen asirin ƙasar da nufin kashe shugaban hukumar. Tun farko rundunar sojojin Chadi ta ce sun kashe Dillon ne saboda ya ƙi miƙa wuya, sannan shine ya buɗe wuta da farko ga sojojin kafin su bindige shi har lahira. Abdurrahman Kulamala shine kakakin gwamnatin na Chadi.
Monsieur Yaya Dillo et ses partisans ont été poursuivis pour se faire arrêter.
Ya ce Yaya Dillo da magoya bayansa ana tuhumar su da aikata laifi. Lokacin da sojoji suka je kama su, sun buɗe masu wuta da manyan makamai. Amma sojojin sun yi amfani da mataki na kariyar kai don afka masu. An kashe mana sojoji guda huɗu, sannan a ɓangaren su mutum uku sun mutu.
Des morts de notre côté, il y a eu quatre morts de notre côté, trois morts du côté des assaillants.
Yaya Dillo Jeru mai shekaru 49 ya musanta zargin gwamnatin 'yan sa'o'i kaɗan kafin mutuwarsa. Yana mai zargin gwamnatin mulkin sojin ta Chadi da shugaban kotun kolin da wani shiri na cire sunansa daga zaɓen shugaban ƙasar da aka shirya yi a ranar 6 ga watan Mayu. Kusan dai dukkanin 'yan siyasa da ƙungiyoyi masu fafutuka a ƙasar Chadin sun yi Allah wadai da wannan kisa. Shugaban ƙungiyar kare hakkin bil'adama na Chadin Maslongar ya ce wannan wata mummunar alama ce ta hukumomin sojin na riƙon ƙwarya na yin mulkin kama karya, saboda tun yanzu ba sa son wani ya ƙalubalance su. Sannan ya ƙara da cewar suna jiran ƙasashen duniya waɗanda ke shirin bayar da kuɗaɗen gudanar da zaɓen da ke farawa da kisa cewa su fara yin bincike mai zaman kansa a game da wannan al'amari, wanda ya ce abin takaici ne.
J'ai pas de mots, je suis dévasté. Je pense que cette mort-là, c'est la mort de tous les démocrates, c'est la mort de nous tous militants des
Ya ce na rasa kalmar da zan faɗa, abin ya zunɗume ni. Ya ce wannan mutuwa mutuwa ce ga duk masu fafutukar demokuraɗiyya, sannan mutuwa ce gare mu masu fafutukar kare hakkin bil'adama. Abin da ya zo mashi zai iya zo mana a gobe, haka zai iya zo maka ko kuma ya zo mu wani daban a kuma cikin irin wannan yanayi.
Pour moi ou bien pour quelqu'un d'autre dans les mêmes circonstances dans ce pays.
Muhammad Debi mai shekaru 37 a duniya, shugaban riƙon ƙwarya na mulkin soji. Sojojin Chadin ne suka ayyana shi a matsayin shugaban mulkin soja a ranar 20 ga watan Afrilu na shekara ta 2021 bayan sanarwar rasuwar mahaifinsa Marshal Idris Deby Itno. Ya da jima da yin alkawari da mayar da mulki ga farar hula ta hanyar zaɓe, sai dai bai ɓoye aniyarsa ba ta tsayawa takara a zaɓen shugaban ƙasar na tafe. Masu yin sharhi akan al'amura na ganin tun da ya kau da rayuwar ɗan uwansa saboda zaɓen, babu wani wanda zai gagare shi a nan gaba idan ya ƙalubalance shi.
An gaida Abdurrahman Hassan da hidimar haɗa wannan rahoto. Kafin shirin ya ɗora, ga wannan sanarwa.
DW Ra'ayin malamai.
A makon da ya gabata ne ƙungiyar ECOWAS ko da yawo ta ɗage takunkumin ta sanya wa ƙasashen Nijar da Mali da Burkina Faso sakamakon haɓarar da gwamnatin mulkin demokuraɗiyya da sojoji suka yi a ƙasashen. Ƙasashen dai sun lashe takobin ci gaba da sabuwar ƙungiyar ƙawance a tsakaninsu domin maye gurbin ECOWAS. Shin ina makomar ƙasashen idan suka bar ECOWAS, kuma wani tasiri hakan zai ga ƙungiyar ta ECOWAS? Wannan shine batun da za mu tattauna a shirin ra'ayin malamai na wannan makon.
To sai a kasance da shirye-shiryenmu na ranakun Asabar da Lahadi don jin yadda muhawarar za ta kasance. Idan muka leƙa Zambiya, yayin da gwamnatin ƙasar ke ci gaba da ɗaukar ma'aikatan jinya da malaman makarantu aiki, wasu 'yan ƙasar da ba su karanci wannan fanni ba na cewa ana ci da guminsu tare da mayar da su saniyar ware wajen samar da guraben aiki a ƙasar mai al'umma sama da miliyan 20. Binta Aliyu Zurmi ta haɗa mana rahoto akan wannan batu.
Tun bayan ɗarewa madafin iko da wannan gwamnati ta UPND ta yi a shekarar 2021, take zakulo malaman makaranta da ma'aikatan jinya tana ba su ayyuka. To sai dai a yayin da wannan mataki ya janyo mayar da zafafan martani daga sauran al'ummar ƙasar, malaman makaranta na masu matuƙar murna, inda Joseph Simba, wanda ya kwashe shekaru bayan kammala jami'a yana neman aikin yi, yanzu haka yana gab da fara aikin koyarwa a wata makaranta da ke arewacin ƙasar.
To imagine that you are really going to be doing.
Ya ce sanin cewar mutum zai yi aiki a fannin da ya koya yana da matuƙar faranta rai, saboda matsalar rashin aikin yi musamman a tsakanin matasa ya sa mutane ɗaukar aikin da ba sa so don kawai su samu abin da za su rufa wa kansu asiri da shi. Gaskiya ina mai cike da farin cikin samun wannan damar.
So I'm really happy.
Tun a shekarar 2021 da shugaba Hakainde Hichilema ya ɗare madafin iko yake zakulo malaman jinya da malaman makarantu a lungu da sako na ƙasar yana ba su aiki. Sai dai wasu na masu nuna damuwa akan matakin da suka ce zai iya ƙara zama wani aiki wajen gwamnati na biyan albashi. Amma a cewar Alexander Nkosi, masanin tattalin arziki, wannan mataki ya inganta fannin lafiya da ma na ilimi a ƙasar.
I think we made the right steps by declaring
Ya ce ina ganin mun ɗauki matakin da ya kamata na samar da ilimi kyauta da ma matakin da gwamnati ke yi na ganin ta samar da wadatattun malamai. Haka ma abin yake a ɓangaren lafiya. Yanzu abin da ya rage shine a ƙara azama wajen ganin mun sami isassun kayayyakin aiki da magunguna.
Medical equipment as well as our medicines.
A wata ganawa da manema labarai da ya yi, ministan lafiya a Zambia, Douglas Sakalima, ya bayyana cewa wannan mataki na bada aiki ga malaman makaranta wanda a baya ya sare wa ɗaliban sakandare gwiwan shiga fannin koyarwa, yanzu haka ana ganin tasirinsa.
If there was no recruitment this time around, I can tell you.
Ya ce inda ba don wannan shiri ba, ina tabbatar da cewa nan da shekaru 20 masu zuwa sai an dinga shigo da malamai daga wasu ƙasashe zuwa ƙasar nan. Amma a yanzu haka kowa na son zuwa makaranta don ya san nan gaba yana da tabbacin aikin yi.
Colleges of education now receiving many applications.
Yanzu haka dai a ƙasar ta Zambiya sama da malaman makarantu 30,000 ne da kuma nas-nas 11,000 aka ba su aikin yi tun fara wannan shiri shekaru 2 da suka gabata.
Rahoton Binta Aliyu Zurmi kenan. Idan muka dawo nan Turai, dubban magoya baya sun halarci zana'izar wato babban jagoran adawar ƙasar Rasha Alexei Navalny da ya riga mu gidan gaskiya a makon da ya gabata. Cikin tsauraran matakan tsaro aka binne Navalny mai shekaru 47 a duniya, wanda a lokacin da yake raye ya kasance babban mai adawa da shugaba Vladimir Putin. Ana dai zargin mahukuntan Moscow da halaka shi yayin da yake tsare a gidan yari. Sai dai har kawo yanzu babu wani ƙarin haske kan dalilin mutuwarsa. Latifa Mustapha Jafar ta haɗa mana rahoto kan yadda aka gudanar da jana'izar marigayin.
An yi jana'izar Alexei Navalny ne dai a cocin Icon of the Mother of God Soothe My Sorrows bayan kwashe tsawon lokaci ana ta tabarza da mahukuntan Rashan domin su saki gawarsa. Mai ɗakin marigayin Yulia Navalnaya ta zargi shugaba Vladimir Putin da magajin garin Moscow Sergei Sobyanin da yunkurin hana yi masa jana'izar ban girma. Magoya bayan Navalny sun bayyana cewa mujami'u da dama sun ki amincewa su karɓi bakuncin bikin binne gawar ɗan adawar ta shugaba Vladimir Putin na Rasha. Yayin gudanar da jana'izar tasa dai, dubban magoya baya sun yi tasowa tare da tafi.
Ga abin da wasu daga cikin magoya bayan marigayin ke cewa. A zahirin gaskiya, na yi matuƙar jin daɗin kasancewa ta a wannan wajen tare da mutanen da suka san abin da suke yi. Akwai kimanin mutane 10,000 a nan wajen, kuma babu wanda yake cikin firgici, kowa ya san abin da yake so. Mun zo domin girmama mutumin da baya tsoron komai. Haka kuma na yaba gaya da ƙarfin halin Yulia Navalnaya. Ban sani ba ko yin wannan batun ya dace a yanzu, amma gaskiya mutum ce mai juriya.
Потому что человек, который
Wannan kuwa cewa yake saboda mutum ne da ya taɓa sani na yi sha'awar siyasa, mutum ne da yake burge mutane da dama, ciki har da waɗanda suke nan wajen da ma waɗanda ba su samu damar zuwa ba saboda suna da nisa ko wani uzurin. Yana burge mutane da yawa.
Занят, но он вдохновил множество людей.
Shugabannin ƙasashen yamma da dama sun ɗora alhakin mutuwar Navalny akan shugaban ƙasar Rasha, zargin da cikin nuna ɓacin rai fadar Kremlin ta sa kafa ta yi fatali da shi. A jawabinsa yayin wani taro da hukumar tarayyar Turai EU ta gabatar, kakakinta Eric Mema cewa ya yi.
It's so obvious that the continued
A bayyane yake karara cewa ana ci gaba da muhimmanta Mr. Alexei Navalny a matsayin gwarzo kana ɗan siyasa na zamani. Aikinsa na yaƙi da cin hanci ya ci gaba har bayan mutuwarsa idan aka yi la'akari da yadda mahukuntan Rasha suka zagaye wajen gudanar da jana'izar a firgice. Ga misali, yunkurin mahukuntan na kawo tasgaro a wajen jana'izar ta hanyar jibge dubban jami'an 'yan sanda ba wai kawai a harabar makabartar Borisov da aka binne shi ba, har ma a tashoshin jiragen ƙasa na ƙarƙashin ƙasa da sauran yankuna masu yawa. Wannan na ƙara nuni ne ƙarara kan yadda gwamnatin Kremlin bata damu da rayuwar ɗan adam ba, ya wuce batu na mutum guda kawai. Haka kuma ya sake bayyana yadda gwamnatin take ƙoƙarin ci gaba da yin rufa-rufa kan zargin halaka Mr. Navalny da ya mutu a ƙarƙashin kulawarsu.
Under the oversight of the regime.
Rahotanni da ke fitowa daga Rasha na baya-bayan nan dai sun ruwaito cewa wani ɗan jarida Alexander Plushev ya yada wani faifan bidiyo da ke nuna yadda ake zargin jami'an tsaron ƙasar sun cafke wani da ya halarci jana'izar ta jagoran adawar Alexei Navalny a harabar da aka gudanar da jana'izar tasa.
Rahoton Latifa Mustapha Ja'afar kenan. Yanzu kuma bari mu duba irin wainar da ake toyawa a fagen wasanni a dab da fara hutun ƙarshen mako. Abdulkarim Muhammad Abdulkarim, idan ka shirya, bismillah.
Za mu fara shirin da labarin ƙasar Saudi Arabia da ta bayyana hukumar ƙwallon ƙafa ta duniya FIFA aniyarta ta ɗaukar nauyin gasar cin kofin duniya wadda za a gudanar a shekarar 2034 ga mai yawan rai. Ƙasar ta Saudi Arabia dai ita kaɗai ce ta bayyana aniyarta ta ɗaukar nauyin gasar bayan da Australia ta janye a yayin babban taron da hukumar ta FIFA za ta gudanar a ƙarshen wannan shekara. A nan ne za ta tabbatar da ƙasar ta Saudi Arabia a matsayin wadda za ta ɗauki nauyin gasar. Shugaban hukumar ƙwallon ƙafar ƙasar Saudi Arabia Yasir Al-Mishal shi ne bayyana wannan sanarwa ga hukumar ƙwallon ƙafa ta duniya FIFA. Tun daga shekarar 2021 zuwa yanzu, ƙasar Saudi Arabia ta kashe fan biliyan 5 a harkokin wasanni. Ƙasashen Morocco da Portugal da Spain ne za su karɓi bakoncin gasar cin kofin duniyar shekarar 2030. Gasar da za a gudanar mai zuwa kuwa ta 2026, Amurka da Mexico da Canada ne za su karɓi bakoncin gasar, inda a karan farko ƙasashe 48 za su halarci gasar. Yanzu kuma sai wasannin gasar Bundesliga da za a gudanar a daren yau, inda Freiburg za ta kara da mai riƙe da kambun gasar Bayern Munich. A gobe Asabar kuma Bochum da RB Leipzig shine ma wasan da za mu kawo muku sharhin sa kai tsaye, yayin da Union Berlin za ta karɓi bakoncin Borussia Dortmund. A ranar Lahadi kuwa ƙungiyar da ke jagorancin gasar ta Bundesliga a yanzu haka Bayer Leverkusen za ta yi tattaki zuwa Cologne. A Premier ƙasar Ingila gobe Asabar Tottenham Hotspur za ta kara da Crystal Palace, Liverpool za ta yi tattaki zuwa Nottingham Forest, Brentford za ta ɓarja gumi da Chelsea. A ranar Lahadi za a yi wasa mai zafi na gasar Premier ƙasar Ingila tsakanin Manchester United da Manchester City. Har ma mai horar da 'yan wasan ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester City Pep Guardiola ke jan hankalin 'yan wasan sa don su mai da hankali wajen ganin sun samu nasara a wasan. A karawa farko da aka yi a filin wasa na Old Trafford a cikin watan Oktoban bara, Manchester City ta doke Manchester United da ci 3-0. A La Ligar ƙasar Spain kuwa gobe Asabar Valencia za ta kara da Real Madrid. Ranar Lahadi kuwa Athletic Bilbao ce za ta karɓi bakoncin Barcelona, sai sirar ƙasar Italiya. A daren yau Juma'a Lazio da AC Milan. Ranar Lahadi kuwa mai riƙe da kambun gasar Napoli za ta fafata da Juventus. A Najeriya da ya tuni hukumar ƙwallon ƙafar ƙasar NFF ta dukufa Wajen neman sabon mai horas wadda zai riƙe ƙungiyar ƙwallon ƙafar ƙasar ta Super Eagles bayan da Jose Peseiro ya sanar da ajiye aikinsa bayan gaza cimma daidaito da NFF domin ci gaba da jagorantar ƙungiyar. Kamar yadda Peseiro ɗin ya sanar a shafinsa na X. Peseiro dai ya jagoranci Super Eagles har zuwa wasan ƙarshe na gasar cin kofin nahiyar Afirka da aka kammala kwanan nan a ƙasar Cote d'Ivoire, inda mai masaukin baki Cote d'Ivoire ta doke Najeriya. Peseiro dai kafin zuwansa Super Eagles ya taɓa riƙe mataimakin mai horar da 'yan wasan Real Madrid, sannan ya taɓa riƙe ƙasar Saudi Arabia da Venezuela, sai ƙungiyoyi irin su Sporting Lisbon a Portugal da Panathinaikos a Greece, Rapid Bucharest a Romania da kuma Al-Ahli ta ƙasar Masar. Tuni dai ita kuma Algeria ta sanar da naɗin Vladimir Petkovic a matsayin sabon mai horar da 'yan wasan ƙasar bayan sallamar Jamal Belmadi sakamakon gazayin kataɓus a gasar cin kofin nahiyar Afirka da aka kammala. Daga fagen tennis, Jack Draper ya samu damar zuwa zagayen dab da na kusa da na ƙarshe na gasar Mexican Open bayan doke Miomir Kecmanovic, inda zai kara da Alex de Minaur a wasan na dab da na ƙarshe a gobe Asabar.
An gaishe ka Abdulkarim Muhammad Abdulkarim da labarin wasanni wanda ke zama cikamakin rahotannin da muka tanadar muku a shirin na wannan yammaci kenan. Sai dai kada a manta, muna dakon ra'ayoyinku kan rahotannin.